Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanin labaran. 'Yan sanda sun kama wani matashi da ke da hannu kan ƙone wani mutumi tare da iyalansa wanda har ya kai ga rasa ransu. Gwamnatin jihar Zamfara ta rufe wata makarantar firamare bisa wulaƙanta Alƙur'ani mai tsarki. Ƙasar Saudiyya ta yi Allah wadai bisa cin zarafin da aka yi wa wani malami a jihar Kano. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi. A yau muna Asabar 28 ga watan 1 shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 9 shekara ta 2019 miladiya. Gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya ba da umarnin rufe makarantar firamare bisa wulaƙanta Alƙur'ani mai tsarki. Cikin wata sanarwa da daraktan watsa labaran gwamnan ya fitar, gwamnan ya ba da umarnin kafa wani kwamiti don bincike akan hakan. Kwamitin wanda ya ƙunshi hukumar kula da ilimi matakin farko da kuma ɓangaren shari'a. A rufe makarantar Shatima Model Primary School ne tare da dakatar da malaman makarantar daga aiki. Gwamna Matawalle ya ja hankalin malamai da su duƙufa wajen wa'azi kan wulaƙanta Alƙur'ani mai tsarki, kasancewar ba wannan ne karo na farko da ake saka Alƙur'anin a juji ko masai ba. A jiya aka fara nuna shirin nan mai suna Komai Nisan Dare a gidan kallo da ke kantin Ado Bayero a Kano. Shirin Komai Nisan Dare da aka gina shi akan al'amuran daba da fyaɗe da kuma hanyar magance su. Da yawa daga cikin jaruman fina-finan Hausa ne suka taka rawa a ciki kuwa har da Adam Zango, Shu'aibu Lawan Kumurci da Aminu Sharif Momo da kuma TY Shaba. Wasu da suka halarci kallon fim ɗin sun bayyana darasin da suka tsinta a ciki.
Nisan Dare fim ɗin ya yi kyau matuƙa, ya nishaɗantar da ni, sannan kuma akwai uwa uba akwai darussuka a cikinsa. Duba ga yanayin aikin da aka yi, duba ga yanayin producer fim ɗin sabo ne, amma yadda ya tsaya ya jajirce don gabatar da wannan shirin. Fim ɗin Nisan Dare ya ƙayatar sosai kuma ya yi kyau. Ina
Wanda yake ɗauke da ma'anoni daban-daban, musamman na ce zan ɗauki ɓangare ɗaya, to ma'anar da ya bayar shine kamar haka. Fim ne wanda yaka nuna cewa in kana ma'aikaci, to ya kamata ka jajirce wajen aikinka.
A wannan ya ba da ma'ana, ya zamanto tamkar gyara ne wanda gwamnati za ta iya ɗaukan mataki a kai da kuma ma'aikata.
Alhamdulillah, kamar da na samu labari na gani da ido na cewa wa'innan mutanen a 'yan sanda ne na gaske, sun ba da gudunmawa, sun yi abin da ya dace, wanda abin ya bani mamaki gaskiya. Hukumar 'yan sanda ba abin da za a iya gaya mata sai dai Allah ya saka mata da kai su.
Zan iya cewa ya mayar da hankali ne sosai akan irin abubuwan da yake faruwa musamman ma a yankin arewacin Najeriya, ta yanayin yadda zaka ga ake amfani da matasa su je su yi abubuwa dai wanda bai dace ba, daga ƙarshe su je su zama 'yan daba, 'yan ta'adda.
Irin waɗannan ɗabi'un. To gaskiya labari ne wanda yana da fuskoki da dama a ciki. Kamar akwai ya ɗan taɓa siyasa a ciki, yadda 'yan siyasa suke amfani da matasa su sa su aikata abin da bai kamata, kuma daga baya su zame hannunsu daga ciki. To duk akwai irin waɗannan abubuwan da dama. Wani abu ne wanda ke damun mu a yanzu, a wannan zamanin da muke ciki na yanzu.
Zan iya ɗan baka wani ɗan ƙarin haske kamar yadda na ga mutane idan sun zo sun kalla, ka san shi fim kana ganewa cewa a saƙon da ka tura ya je ga al'umma ko kuma mutane sun gamsu da wannan saƙon, lallai saƙo ne mai kyau wanda al'umma ka tura wa al'umma, za ka gane idan kana nan sinima.
Babbar gudunmawa, duba da cewa ɗan jikinmu ne ya fitar da wannan fim ɗin, kuma duk inda aka shiga za a yi alfahari da cewa su 'yan jaridu ashe suna da basira da yawa.
Gaskiya sun yi ƙoƙari, sun ba da abin da ake so yadda ma ba a tsammani. Gaskiya don ni na daɗe ban ga fim wanda ya burge ni ba kuma na ji daɗinsa, domin na san daga manyan mu zuwa na ƙasa da mu kowa ya gani, na san akwai ɓangaren da mutum zai ƙaru da shi.
Mashiryin shirin Muhammad Adam Tudun Murtala, wanda ake kira Yaya Muhammad, ya bayyana cewa ya samu ƙwarin gwiwa da karsashi tun farkon fara aikin fim ɗin.
Me zan yi in bawa al'umma ta gudunmawa? Saboda haka tuni hankalina ya tafi nan gurin, saboda haka ya za in ba da wani abu wanda ko bayan bana za a ce ai wane ya ba da gudunmawa kaza, ba kuma za a gaji da kallon fim ɗina ba. Ba dan komai ba illa saƙon da yake cikin sa. Ka kalli matsala ta bangar siyasa, kullum fata muke mu ga ta bar mu, amma har yanzu ƙara na niƙan mu take, mutane rasa rayuwarsu suke yi, rasa dukiyoyinsu suke yi, duk akan bangar siyasa. To muka zo muwa na ga ai ina da dama, ina da saƙon da zan bayar in ba da tallafi ta wannan gurin, shi yasa ya zo na shirya wannan fim ɗin kuma na zo na aika saƙona ta wannan hanya.
Da yawa daga cikin mutane ne suka halarci kallon fim ɗin, ciki kuwa har da wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood.
Sanannen jarumi a masana'antar fina-finan Hausa Adam Zango ya ƙaryata wani malami bisa wani zargi da ya yi masa. Malamin ya zargi Adam Zango da neman mata 'yan ƙasa da shekaru 20, wanda hakan ne ya sa shi ficewa daga masana'antar Kannywood. Malamin ya zargi Adamu Zango inda ya ce babu wani dalili da ya sa Adamu Zangon ya fice daga masana'antar illa gurɓataccen tunani na rusa tarbiyyar al'umma. Sai dai jarumin ya mayar da martani wanda ya fito a wani faifan bidiyo ɗauke da Alƙur'ani mai tsarki, yana mai rantsuwa da cewar malamin ƙazafi yake masa.
Ka fito mumbari a cikin masallaci ka yi waɗannan mugayen ƙazafin, ko kuma in ce ƙarya, ka faɗa wa mabiyanka abin da baka sani ba, baka sanya ake yin shi ba. Ni wannan shine Alƙur'ani mai girma, izu 60, ka fi kowa sanin darajarsa kamar yadda ni ma na sani. Don haka na rantse da Allah, na rantse da Allah, wallahi billahi wallahi tallahi, na rantse da hurmat dini wal Qur'an, duk abin da ka faɗa a wannan mumbarin malam ƙarya kake yi. Duk abin da ka faɗa a wannan mumbarin a kaina malam ƙarya kake yi.
Jarumin ya ce ya yi hakan ne da nufin kare martabar kansa da kuma iyalansa. Sannan ya roƙi masoyansa da su ci gaba da yi masa addu'a, kasancewar ɗaukakarsa ce ta jawo masa wannan ƙazafi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani Salisu Idris mai shekaru 25 bisa zargin ƙona wani mutumi da iyalansa, wanda hakan ya yi sanadiyar rasuwarsu. Wanda ake zargin ya ce an yi masa alkawarin kuɗi naira 200,000 Lamarin da ya kai shi ga aikata hakan.
Abin da ya kawo ni, wani bawan Allah ne ya ce in zo in taya shi wani aiki, zai ban 200,000. To da na zo shine ya ce mu haɗu ƙarfe 1. Da na zo ƙarfe 1.
Ƙarfe 1 na rana?
Na dare.
To.
Da na zo ƙarfe 1 shine ya ban galan da rigarsa a ciki. Da ya bani sai muka taho tare da shi. Muna tafiya tare da shi sai ya kai ni gidan bawan Allah nan marigayi. Da ya kai ni gidan bawan Allah muka je muka zauna har lokacin wajejen misalin ƙarfe 2. Da 2 ta cika daidai sai muka shiga. Muna shiga shi ya hau katanga sai ya riƙo hannuna sai na biyo shi. Da na biyo shi shine na miƙa mai kayan, da na miƙa mai sai ya riƙe. Yana riƙewa sai na ji yana ya tura ƙofar gilas ɗin yana ya bani kuɗi. Shi kuma mutumin yana cewa ihu ma da ya kama yana cewa ɓarayi ɓarayi, yana ya bashi kuɗi yana ɓarayi ɓarayi. Can dai kawai ya ce in baka bani ba zan kashe ka. Kawai to ni kuma ihun ɓarayin ɓarayin da na ji na yunƙura zan gudu. Kawai na ji irin tashin wutar nan kamar bom ya tashi bum yana wannan. To a lokacin ne na samu damar faɗowa daga saman gidan, shine wutar ta ɗan yi min haka ƙafata da hannuna.
To wannan wutar waye kunna ta a cikin ku?
Shine ni ina sama shi yana ƙasa.
Ka ce ya sunan wanda ya sa ku yi wannan aikin?
Sunansa Aliyu Abdullahi Anas.
Da shi kuka je ko kuma shi Aliyu ne ya sa kuka yi wannan aikin?
Shi ne shi mu biyu ne, shi ne muka je, ban san me ƙudurinsa a kai.
To yanzu ga ka a hedikwatar 'yan sanda kuma za a gurfanar da kai a gaban kotu na wannan aika-aika da kuka yi. Shin me ya saƙonka ga matasa irin ku masu son zuciya wanda akan kuɗi za ku iya aikata ko menene?
Saɓani me abin da zan ce matasa, ni kaina da na san haka ne da hakan ba za ta yi ba, da na san ran wani za a ɗauka. Abin da zan gaya wa matasa kawai, Allah zai tsare mu da sharrin zuciya.
Sun cinna wuta a gidan marigayi Aminu Bala da matarsa Rukayya wadda ke ɗauke da tsohon ciki da kuma 'yarsu Aisha mai shekaru 2 a duniya, kuma baki ɗayansu suka rasa ransu. Dakarun 'yan sanda na kankace kwabo ne suka kamo matashin da ake zargi kuma tuni suka dukufa don bincike a kansa. Marigayi Aminu Bala da iyalansa sun rasu ne ta hanyar ƙona su da aka yi da wuta yayin da suke tsaka da bacci a gidansu da ke unguwar Gayawa a ƙaramar hukumar Ungogo cikin birnin Kano. A nan kuma ƙasar Saudiya ta yi Allah wadai da tozarcin da aka yi wa sanannen malamin nan Dr. Isa Ali Pantami. Malaman duniya ne suka haɗu bisa ihun tozarci da wasu 'yan jam'iyya suka yi wa malamin a filin sauka da tashi na Malam Aminu Kano da ke Kano. Malamai da dama sun taru a Saudiya tare da roƙon gwamnatin jihar, wato gwamnatin tarayya da ta jihar Kano da su gaggauta zaƙulo mutanen da ke da hannu a ciki. Sai dai a wani labarin kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi sammacin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano bisa zargin tozarci da aka yi wa malamin. Sai dai da yawa daga cikin mutane a jihar da ma ƙasa baki ɗaya sun nuna baƙin cikinsu tare da yin Allah wadai bisa afkuwar lamarin. Ciki kuwa har da wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP da kuma magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga maimacin kanin labaran. Wanda cewa 'yan sanda sun kama wani matashi da ke da hannu kan ƙone wani mutumi da iyalansa har suka kai ga rasa ransu. Gwamnatin jihar Zamfara ta rufe wata makarantar firamare bisa wulaƙanta Alƙur'ani mai tsarki. Ƙasar Saudiya ta yi Allah wadai da cin zarafin da aka yi wa wani malami a jihar Kano. Ƙarshen labaran kenan, a madadin kowa da kowa sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai an jima.